Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 15.
Daddy, na yi magana da Papa akan ina so a bani ɗaya daga cikin yaran Mama so ya ba mu riƙe. Yadda shi ta sa na ce bari in tambaye ka ko za a bani. Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya ce, "Ba na jin Kirima. Na yarje miki ki ɗauki Zainab dan ita ce ƙarama. Ita take buƙatar uwa irin ki. Ita kuwa Nadiya yanzu ta girma, gara ta zauna anan ta ci gaba da makaranta. Allah ya miki albarka, ya ƙara miki soyayya 'yan uwanki a cikin zuciyarki. Amin." Antarima ta faɗa haɗi da janyo abinci da farce, ta cire mishi wani farce da ya ɗago a ƙafar shi. "Yaushe za ku koma ne?" Daddy ya tambaye ta yana taɓa gurin da ta cire farcen. "Jibi insha Allah, Daddy." "To Allah ya kai mu." Ta amsa da amin. Sannan suka ci gaba da hirar ya da mahaifi. Ƙarar da wayar shi ke yi ne ya sanya shi jan tsaki, haɗi da miƙa hannu ya ɗauka. Kara ta yi a kunnen shi ya ce, "Mira, how are you?" Ya faɗa kamar mai cin magani. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "I'm not good, Kangiwa." Cire waya a kunnen shi ya kalli screen ɗin. Ya yi tsaki a hankali haɗi da miƙa Musaddiq. "Deal with her please, ina da abin yi." Musaddiq ya yi murmushi ya karɓi wayar, cike da barkwanci ya ce, "Miran Kangiwa, kin ma manta da Allah ya yi ruwan Musaddiq a doron duniya ko?" Buɗe baki ta yi ta ce, "La, kai small uncle, ka yi haƙuri, kana raina kullum. In na kira Kangiwa bai cika picking ba, kuma ba ni da contact ɗinka. I'm so sorry please." "Aha, ba komai, ba gashi yanzu mun gaisa ba? Just pulling your legs ni dama." Ya ƙara shi cike da zolaya. "So ya gida da su Adil?" "Lafiyar su kalau, we missed you a lot." Ta faɗa murya cike da farin ciki. "Hmm, really?" Ya faɗa haɗi da miƙewa. "I missed you guys more, more, barin masu Adil. Please, my regards to them." "Za su ji insha Allah, small uncle." Hira sosai suka ci gaba da yi. Da yadda ta gaji tana son tambayar shi Hilal. Da ya fahimci haka ya ce, "Sorry fa, bari in baki mutumin, don na jika ki da surutu." Murmushi ta ce, "Ba komai, na ji daɗin hirar ai." Miƙa Hilal waya ya haɗi da ɗauke kai saboda irin hararar da yake watso mishi. Kara waya a kunnensa a karo na biyu, bai bata ta yi magana ba ya ce, "Sorry Mira, zan kira ki idan na samu lokaci." Bai bata dama sake yin magana ba ya katse wayar. Ba kyau, wannan wulaƙanci ne. Ba kai ka kira ta ba, kuma ta kira sai ka kashe mata waya? It's not fair wallahi. Musaddiq ne ke magana rai a ɓace. Mira na matuƙar bashi tausayi yadda take bin Hilal, shi kuma yana wulaƙanta ta. "Na taɓa roƙonta ta dinga kira na ne Mr. Soft?" Hilal ya jefo mishi tambaya yana mishi kallon jiran amsa. Musaddiq ya tsaki ya ce, "Ba ma wata ma'ana yin magana da kai. Ba za ka gane ba sai ka tsinci kanka a shoes ɗinta." Da sauri Hilal ya ce, "I pray not insha Allah. Ka gane ko? Mace da kamun kai aka santa. Ya za ta dinga kiran namiji every now and then? Haba, ita ba ta ko jin kunya? Nawa nake da mace za ta fara min kwainanan soyayya? Komai yana da lokaci. Lokacin da zan sa kaina a cikin soyayya yana nan zuwa." Rintsa idan shi yana siffanto Nadiya ya ci gaba da cewa, "Soyayyar ma wacce babu irinta a faɗin duniya." Musaddiq ya banza da shi ya ja takalmansa ya sa ya fita. Dariya Hilal ya yi, haɗi da ɗaukar jakar laptop ɗinsa ya bi bayan Musaddiq. A zaune suka samu Momi ta yi tagumi tana tunani. Gefenta Musaddiq ya zauna, ya cire tagumin ya ce, "Momi na, menene?" Kallon shi ta yi zuciyarta duk ba daɗi ta ce, "Babu komai Diko, har kun tashi? Ina Hilal?" Kafin Musaddiq ya bata amsa Hilal ya zauna a kusa da ita ya ce, "An tashi lafiya, Hajiya?" Shafa kanshi ta ce, "Lafiya lau, haka shirya? Na ji an ce gobe za ku tafi." Cike da mamakin ta Hilal ya ce, "Eh, mom ta faɗa min." Miƙewa ta tana faɗin, "Barin haɗo muku breakfast." Gabaki ɗayansu suka gyaɗa kai a haɗe, haɗi da binta da kallo suna mamakin sabon canjin suka gani a tare da ita. Gab da za ta shiga kicin suka kusa karo da Nadiya. Da sauri ta ja baya ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Ta yi murmushi ta ɗago ta ta ce, "Lafiya lau Nadiya, har kin tashi?" Gyaɗa kai ta ce, "Eh, na tashi." Momi ta kamo hannunta suka wuce ɗakin mai aikinsa ta ce, "Ina kayanki suke?" Can lungu ta janyo jakar kayanta ta ce, "Ga su nan." Kiran mai aikin ta ce ta ɗauko kayan ta biyo su da shi. Da sauri ta ɗauki kayan ta bi bayan su. Ɗakin su Badar Momi ta buɗe suka shiga ciki. Bacci ta same su suna yi dukkansu, ba sa ko motsi kamar matattu. Kallon Nadiya Momi ta ce, "Nan ne ɗakin da zaki dawo. Ga drawer nan, akwai wacce babu kaya a ciki, sai ki saka kayanki." A ɗarare ta ce, "Momi, dan Allah ki bar ni a can ɗakin, shi ma yayi sosai." Kafaɗinta Momi ta dafa ta ce, "Da ke da su suna duk ɗaya ne a gurina. In har zan barki a ɗakin masu aiki to tabbas zan bar Husna ma a can. Ki saki jikinki, nan ma gida ne, kin ji ko?" Share kwalla ta ce, "Eh Momi, na gode sosai." Ƙara share mata hawayen ta ce, "Babu godiya tsakanin ya da uwa. Je ki maza ki fara shirya kayanki ki zo mu karya." Sai da Momi ta fita ta fara jan jakarta jiki a sanyaye. Ta buɗe drawers ɗin ta gansu cike da tsala-tsalan kayan su Badar. Drawer can ƙarshe ta buɗe, babu komai a ciki sai zanin gado da towels. Fito da su ta mai da su ƙasa, sannan ta fara fito da kayanta tana jera su a ciki.
Tana gab da gamawa ta ji an saki ashar mai wuyar faɗi a bayanta. Jiyowa ta gaba Badariya tsaye riƙe da ƙugu. Ke? Uban wa yasa kika shigo mana ɗaki? Har kike da damar buɗe drawer ki zuba wa'annan tsummokaran naki? Nadiya bata kula ta ba, ta juya ta ci gaba da fiddo da kuɗaɗɗun kayanta, ta ci gaba da jerawa. A hargitse Badar ta binciko ta ta yi wurgi da ita. Ki har kin isa ina miki magana ki banza da ni? Leda ta ɗauko ta sa hannunta, ta fara fito da kayan nata tana faɗin, ba zan iya taɓa dirty kayan nan da hannuna ba. Ki in banda ma shegen tsaurin ido har kina da confidence in shigo mana ɗaki ki fara jera kayanki? Ba ki ma da hankali. Tunda ba ki iya bijirewa ki ce ɗakin yafi ƙarfin ki ba. Rufe drawer ta bayan ta gama fito da kayan ta ce, "Oya oya, maza haɗa tsimman roba roba ki ƙara gaba. Nan ɗakin yafi ƙarfin ƙazamai irin ki." Nadiya bata amsa ta ba, ta tattare kayanta a cikin jaka, ta sa a can wani lungu ta hanyar fita falo. Da ƙarfi Badar ta janyo hijab ɗinta har yana shaƙe ta. Hararta ta ce, "Uban wa kika bar wa kayanki? Dalla wuce ki ɗauke mana su ko ɗakin mu zai samu sauƙin wari." Cikin sanyin murya Nadiya ta ce, "Badariya, sakar min hijabi, kin kama mun wuya." "Ba zan saki ba," Badar ta faɗa tana girgiza jiki. Kwacewa Nadiya ta yi da ƙyar, ta ɗauko jakarta ta buɗe ƙofar falon. Dan kwalinta da ya faɗo ƙasa Badar ta ɗauko ta yi saurin binta da shi, ta wurga mata ta ce, "Ɗauki kayan wa." Bata ƙarasa faɗa ba saboda haɗa ido da ta yi da su Hilal da Momi a falon. Sakin ƙofar ta ta koma ciki, ta faɗa bayi da sauri. A yanayin da ta ga Hilal ta san zai iya yi wa jikinta lahani. Tsaki ta ja ta ce, "Shigowar yarinyar nan rayuwa ta babbar matsala ce wallahi. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai ta bar gidan nan." Tunowa da ta an kusa koma school ta ɗan saki murmushi, ta san ta tafi makaranta za su ɗan sarara. A tare Musaddiq da Hilal suka miƙe suka isa gurin Nadiya. Jakar Musaddiq ya karɓa, Hilal ya buɗe ɗakin ya kwala Badariya kira. Husna ta farka a ɗan tsorace ta ce, "Ya Hilal, lafiya?" "Ina Badariya?" Ya tambaye ta yana huci. Bargonta Husna ta ja ta ce, "A nan take kwance, sai dai in ko tana toilet." Hanyar toilet ɗin yayi Momi ta yi saurin tare shi ta ce, "Kwantar da hankalinka, barni da ita. Nadiya, ɗauki kayanki kisa a drawer." Jin muryar Momi ya sa Badariya fitowa daga bayin tana kuka ba hawaye. "Momi fa ba wani abu na mata ba, cewa ne kayan sun yi datti kuma sun koɗe ta fitar da su, kar ta kawo mana kuɗin cizo. Kuma Momi ki kalli gadon yayi mana kaɗan mu uku, don Allah ki barta ta koma ɗakin da ta sauka." Dunƙule hannu Hilal ya zuciyar shi na tafasa. Baya son kai mata duka saboda kunya idan Momi da suka fara ɗasawa yau. Jiran hukuncin da za ta yanke kawai yake yi. In bai yi mishi ba ya je ya roki Papa kawai a haɗa Nadiya da Zainab su tafi tare. Murya a kausashe Momi ta ce, "Nadiya a ɗakin nan za ta zauna cikin ‘yan uwanta, dukkaninku ‘ya'yana ne. Babu wanda yake bare a cikinku. Ya zama dole ku koyi zama tare saboda zumuncinku yayi ƙarfi." Kallon Husna ta ce, "Maza, matso ki taya ta kujera kayan. Ke kuma Badar, bana son tashin hankali. Nadiya ‘yar uwarki ce. Kaddara ce ta sa kuka yi nesa da juna. Yanzu kuma Allah ya haɗa ku. Kuma kin san baki da yadda zaki da haɗin Allah." A jiya zuciya Hilal ya a ransa ya ce, "Allah ya sa Momi ta ɗaure a haka." Yanzu ne zai tafi hankalinsa a kwance. Ya fi son ya yi nesa da ita ta samu damar yin karatunta ta zama cikakkiyar mace. Ya san har yana ganin ta kullum ba zai iya kontrolin kanshi ba. Dole ya abin da za ta gane halin da yake ciki. Shi kuma ba yanzu yake son furta mata ba. Yana matuƙar tattalin kalma har sai ta cimma lokacinta. Karfe 5 na yamma suka dawo gida hannun su riƙe da ledoji. Kalolin jallabiya guda shida Hilal ya siyo Nadiya, sai flat shoes guda biyu, milk da brown. Ɗaya leda kuma jallabiya ce guda biyu. Ya kwala Husna kira. Da sauri ta fito daga kicin tana tsane hannunta ta ce, "Ya Hilal, gani." Leda ya miƙa mata ya ce, "Wannan naki ne. Kin san yanzu mun fara ɗasawa." Tsalle ta sa ihu ta ce, "Thank you, bro son." Bai damu da sunan da ta kira shi ba ya ce, "Wannan ki kai wa Nadiya. Kin ga kayanta sun koɗe. Zan wa Anti Rali magana sai ku je kasuwa a samo mata 'yan atamfofi." Karɓar leda ta ce, "Ya Hilal, ashe dai kana da kirki. Gaskiya mun gode. Kamar ka san in ta sa kaya abin na ɗan taɓa ni, wasu ma sun mata kaɗan." Murmushin jin daɗi ya ce, "Yauwa, gaskiya I love you. You will be my personal person daga yanzu." Dariya ta ce, "Godiya nake, gashi gobe za ka tafi, gaskiya zan yi missing ɗinka. Bari na je na kai mata, na san za ta ji daɗi." Buɗe kayan Husna ta dinga yaba kyansa tana gwadawa a jikinta. Tana cikin gwada wata ja a cikin na Nadiya Badar ta shigo ɗakin. Zama ta a gefen gadon ta ɗauki ɗaya a ciki ta ce, "Waye ka mana jallabiya? Shi ne har kika fara zaɓa baki jira ni ba ko?" Ta faɗa a gadarance. Kwacewa Husna ta ce, "To Momi, ki yi haƙuri. Ya Hilal ne siya wa Nadiya." Ta ɗauko nata ta ce, "Kin gana wani ma?" Wayyo, ai kamar Husna ta watsa mata ruwan zafi haka ta ji. Dama duk yau cikin kunci ta wuni saboda yadda Momi ta yi mata wuzu-wuzu akan Nadiya. Miƙewa ta idan ta ya ciko da ƙwalla za ta bar ɗakin. Tausayi ta ba Husna ta ce, "Sis, zo, wasa nake miki. Guda biyu ya kama mana ni da ke fa. Sauran ne na Nadiya saboda ba ta da kaya." Bata saurare ta ba ta fita daga ɗakin. Dan ta san Hilal ba zai taɓa yi mata kyauta ba.
Ninke kayan Husna ta mai da su cikin ledar, ta wuce kicin ta kira Nadiya. A tsorace Nadiya ke ɗaga kayan ta ce, "Duka nawa ne?" Gyaɗa mata kai Husna ta ce, "You are very lucky. Ya Hilal bai taɓa kyautar ko da ₦500 ba. Yaushe ma kaga fuska a gurin shi bare ya baka? Sai gashi yau hadda ni ya haɗa." Dark blue ɗin ta ɗauko a ciki ta ce, "Gwada wannan, na san za ta yi miki kyau." Bayi ta je ta sa a jikinta. Faɗin rigar ya mata cif saboda tana da ɗan jiki. Sai dai tsawon ya soye mata yawa. Mudubin bayin ta kalla haɗi da gyara gashin da ya kwanto a goshinta. Ita kanta ta yarda a zuciyarta rigar ta mata kyau. Da ƙyar ta iya fitowa daga bayin saboda kunyar Husna. "Wow!" Husna ta faɗa a fili, a cikin ranta kuma ta ce, "See beauty. Oh gosh, Allah baya bawa mai wuƙa nama. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Kunya ce ta ishi Nadiya ta ce, "Na gode, bari in je in cire." Tare ta Husna ta ce, "Godiya dai za mu je kiwa ya Hilal." Nadiya ta daburce ta ce, "A'a dan Allah, bari in canja kaya sai mu je." Husna ta dage ta ce lallai sai ta je a haka. Da ƙyar ta yadda ta yafa gyalen a kanta. Murɗa ƙofar ɗakin suka ji an yi, a tare suka waigo. Nadiya ta daburce ganin Musaddiq da Hilal a tsaye a bakin ƙofar. Ƙarasowa cikin Musaddiq ya yi cikin zolaya ya ce, "A'a, iye, kaga ƙanwata. Ashe dai kina da kyau haka. To juyo ki nuna mana kwalliyar mana." Janyo hijab ta ci ya kanta ta ce, "Ba kwalliya ne ba. Husna ce ta ce in gwada ko zai min daidai." Dariya suka fara mata, kuma ya miki kyau, ashe dai mun iya zaɓe. To babu ko ‘yar godiya? Ƙara rufe fuska ta ce, "Yanzu dama za mu je mu yi, ku yi haƙuri. Na gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi." Amin amin, mu ma mun gode da addu'ar da muka roƙa. Gurin Hilal Husna ta matsa ta ce, "Ya Hilal, ka ga yadda kayan nan suka karɓe ta? Thank you once again." Murmushi yayi ya ce, "Never mind. Kin ga makullin mota ta a cikin kayan nan?" Zazzage kayan ta koma ta yi, babu komai a cikin su. Dago kai ta ce, "Baya ciki, ko ka bashi a cikin motar?" Tunani ya fara ya ce, "Eh, to bari in je in duba." Ta gefen ido yake satar kallon ta tun shigowar shi ɗakin. Sai da zai fita ne ya kalli yadda ta matse kanta. Murmushin shauƙi yayi, ya fita zuciyar shi wasai saboda yadda ya ga ta fara samun sakewa a gidan. Jirgin ƙarfe 6 na yamma suka bi. Tun safe Hinat da Zainab suka tafi salon don su wanke kansu, aka yi musu kitso. Daga can gidan Momi aka wuce da su. Nan suka yi ni har bayan sallar la'asar, sannan suka koma shirin tafiya. Har bakin mota ta raka su tana daɗa yi wa Zainab nasiha. Sai da ta ga sun shiga mota sun zauna ta kalli Zainab da idanta ya ciko da kwalla. Ta ce da ita, "Kuka kuma zaki? To bari in tafi in baki tun da kuka zaki." Hannunta Zainab ta riƙe ta ce, "Adda, zan tafi in barki a gidan su Momi su dinga sa ki kuka. Me yasa ba za ki zo mu tafi ba?" Share mata hawaye Nadiya ta yi cikin dakiya ta ce, "In ji waye ce miki za su sa ni kuka? Ba na nuna miki kayana da Momi ta kawo min ba? Yau ma ta ce za ta kuma kawo min wani. Kar ki kuka kin ji, dukan mu za mu ji daɗi." Gyaɗa kai Zainab ta ce, "Haka Momin Hinat ta ce min." Sake matse hannunta ta ce, "Ban da rashin ji kin ji? In kika yi rashin ji za su faɗa min, ni kuma sai in ta kuka a nan. Kina so in yi kuka?" Girgiza mata kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, ba na so, ba zan kuma yi rashin ji ba." Kuma tunta Nadiya ta ja ta ce, "Good girl." Hira suka ci gaba da yi suna jiran direban ya zo. Dan suka hango motar Hafiz ta shigo gidan. Da murna Nadiya ta je gurinsa tana masa barka da zuwa. Rungume ta yi suka wuce gurin Zainab. Ta window Zainab ta fito ta ɗane wuyan shi tana murna. Koma mota ya ɗauko katuwar leda ya ce, "Wannan sweet ɗinki ne ke da Hinat, kuma saura in ji labarin kin mayar da shi abincinki." Ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Mun gode yaya, amma za ka dinga zuwa gurina ko? Kullum za ki ganni, ke dai ki karatu, banda rashin ji, banda takura mutane akan abin da babu, kina ji na ko?" Gyaɗa kai ta ce, "Duk na sani, Adda Nadiya ta faɗa min." Mota ya mayar da ita ya ce, "To Allah ya kiyaye hanya. Hinat, ki gaida Anti Rima kin ji? Insha Allah zan faɗa mata." Ta faɗa tana murmushi. Hannu suka dinga ɗaga juna har motar ta fita. Ya mai da hankalinsa gurin Nadiya ya ce, "Kina nan dai lafiya ko?" Amsa shi ta da lafiya lau yaya. Labarin canjin Momi ta bashi, sannan ta ƙara da hidimar da su Hilal suka yi mata. Hira sosai suka yi kafin ya shiga gidan ya gaida Momi. Bayan sun gama gaisa ya ce Momi zai koma Gombe. Akwai makarantar da ya applying, sun masa email ya samu. Shi ne zai je ya fara registration. Addu'a ta jero mishi na fatan alkhairi, sannan ta tambaye shi inda ya ajiye sarƙar da Gogo ta ba su. Damun da Gogo ta yi mata akan sarƙar ba kaɗan ba ne. Nuna mishi ta ba ta son sarƙar ta salwanta. Hafiz ya yi murmushi ya ce, "Tun ranar da aka bani Daɗi ya karɓa, bata kwana a gurina ba." Murmushin yaƙe Momi ta ce, "Yauwa, ai kaga tana gurin babba yafi. Allah ya muku albarka." Amsa dukkaninsu suka yi. Sannan Hafiz ya tashi ya tafi cike da kewar 'yan uwan shi. A makare suka isa airport ɗin. Sauri-sauri suka shiga inda ake layin shigewa gurin inda jirgin yake. Hilal ya kalli Musaddiq, yana son mishi magana amma bakin shi yayi nauyi, ya gaza furta komai. To me zai ce mishi? In ya ce mishi ya kula da Nadiya, ya zai ɗauki kalma a cikin zuciyar shi?
Sai da layi ya zo kansa sannan ya musu sallama, cike da kewa ya juya gurin motar shi. Yana shiga kafin ya tada motar wayar shi ta fitar da haske alamar kira. "Har ka fara missing ɗina?" Musaddiq ya faɗa yana dariya. Daga ɗaya ɓangaren Hilal ya ce, "Come on, wani missing? Hutawa ma zan yi da matsalolinka, Mr. Soft." Dariya Musaddiq ya ce, "To why did you call? Admit kawai malam, head of elephant." Dariya suka ga baki ɗayansa sannan Hilal ya ce, "Zee ce ta ce in kira ka. An ta ce in faɗa maka ka sa mata ido akan yayarta. Ga ta nan kwance duk ta damu." Canza waya kunne ya rage sauti ya ce, "Please Kyari, ka kula da yarinyar nan. Ka san ba ta da kowa. Anti Daddy bai cika zama ba. Kai ne mazaunin gida for now kafin ka samu aiki. Dan Allah ba sai ta tambayi wani abu ba. You should know abin da mace take buƙata every now and then. Ni kawai tausayi suke bani. At their early age sun rasa iyaye duka. And please Kyari, try ka zama jajirtaccen namiji." Ya ƙarashe cikin shaƙiyanci. "Get out," Musaddiq ya faɗa yana dariya. "Dama ni ai jajirtacce ne. Kawai dai bari ma dai, me yasa nake faɗa maka? And kar ka damu, tana bani tausayi as well. Insha Allah ba zan bari ta yi lacking komai ba, kuma zan sa ido a kanta." "Yeah, that's my good boy. Shi yasa nake son ka ƙanina, kuma ka san sosai fa nake son ka." Hilal ya faɗa yana dariyar tsokana. "And I hate you ni kuma." Musaddiq ya faɗa muryarsa a kausashe. Hilal ya dariya sosai ya ce, "Chill ƙanina, za mu shiga jirgi. Take care please." Bai jira amsa shi bai kashe wayar ya isa gurin jirgin cike da annashuwa. Satuttuka sun zo sun wuce, zaman gidan Momi a gurin Nadiya ya zama babu yabo babu fallasa. Kula sosai Musaddiq yake bata, da yadda bata cika sakin jiki da shi ba. Ita ma Husna duk da tana shakkar Badar, takan zauna su hira jefi-jefi ita da Nadiya. Kyawun Nadiyar da yanayin jikinta ke matuƙar burge Husna, ita kuma haka Allah ya ta tana son ganin farar mace. Uwa uba farin ya haɗa da ingredients na dangin kyau. Matsalar ta Nadiya Badar ce kawai, shi ma sai sun zo bacci. Ta dinga zaginta kenan tana faɗin sai dai ta kwana a ƙasa. Wani lokacin Husna ta sa baki faɗin ya koma kanta. Haka dai Nadiya ta maida gurin kwananta ƙasa a kan bargo dan dai hankalin kowa ya kwanta. Saboda mugunta irin ta Badar, sai ta kude AC ta kuma dunkule a cikin bargo. In sanyi yayi yawa cikin dare sai Husna ta tashi ta rage ko ta kashe ga baki ɗaya ba tare da Badar ɗin ta sani ba. Sai dai in safiya ta yi ka ji haya gagata tana masifar dalilin da zai sa a dinga kashe mata AC. Kullum haka suke yi Husna ta gaji da kashewa. In ta ga sanyin yayi yawa sai ta tashi Nadiya ta matsa mata su kwanta. Da yake tana riga su tashi, shi yasa Badar bata ganewa. Zaune suke a tsakar gidansu ta can baya. Badar na gyara farshenta, ita kuma Husna na tsifa. Da yake kalaba ce shi yasa take tsefewa da hannu. Kallon Nadiya ta wuce take zaune tana taya mai aikin su gyaran kabeji. "Nadiya, yaushe zaki koma makaranta?" Barin gyaran Nadiya ta ce, "On 5th." Husna ta buɗe baki ta ce, "Jiya kenan." Nadiya ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, amma zan iya koma next week." Husna ta taɓe baki ta ce, "Kuma kina jin daɗin boarding? Kai ai ni ba zan iya rayuwa wani guri in ba gida ba." Nadiya ta yi dariya ta ce, "Kuma akwai daɗi. Mutum na koyan abubuwa da dama na daga halayen mutane. Mabambantan mutane kake haɗuwa da su masu halaye kala-kala." Kuma Husna ta ɗauka ta ce, "Ni fa ko meye ba zan iya ba. Ke ma da zaki yi wa Momi magana a canza miki makaranta. Ki dawo dai da sai yafi." Sai a sannan Badar ta sa musu baki. Miss Aituno, Madam Oversabi, ai sai ki canja mata." Tsaki ta ja da ƙarfi ta miƙe haɗi da cewa, "Wallahi shegen iyayenki ya fi ƙarfinki. Ita ta san public school ne daidai da ita. In kuma kina da kuɗin canza mata sai ki ba da himma." Ta sa kai ta shige kicin tana hararar Nadiya. "Gama mu je ki raka ni salon a min kitso. Ke ma sai a miki ki ji daɗin kanki." Gurin famfon tsakar gidan Nadiya ta kai kabejin, ta kunna ruwa ta wanke shi tas ta tsane. Ta ce da Husna, "Na gama, mi sallah sai mu wuce." Da to Husna ta amsa mata suka wuce ciki. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.